Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ihun Ceton Rai, wallafar Aisha Maman Madina. Zawiya wata babbar tsangayar ilimi ce gawurtacciya da take cikin garin Gusau fiye da tsawon shekaru masu nisan gaske. Babban wuri ne da ya shura ɗauke da ɗimbin manyan malamai na addini da suka yi shura a gurin. Ɗaliban na da yawa mai wuyar misali, don ya kasance zawiya na ɗaya daga cikin manyan makarantun addini da suka yi shura da suna da kuma yawan gaske a cikin makarantun addini da ke faɗin ƙasar nan tamu ta Najeriya. Wanda ba abin da suka sa a gaba sai faɗar Allah ya ce, Annabi ya ce, da kuma yawan ambaton Allah da jaddada soyayyarsa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarasawar cikin zawiyar, kasancewar wuri ne da ke ɗauke da mutane masu yawa. Sai da ƙyar Aliya ta samu wurin yin fakin motarta, sannan suka fito su duka. Mahaifiyarsu Haima na jagorantar su har zuwa wurin da zai sada su da Malam Muhammadu Sani. Bayan sun ƙarasa sun zauna ne, aka shaida masa cewar yayi baki. Bayan ya sallama mutanen da ke gabansa ne ya buƙaci da a shigo masa da baƙin domin ganawa da su, wanda bayan sun ƙarasa ne sun gama gaisawa da shi a cikin girmamawa da kwarzantawa irin tasa da Allah ya yi masa ta Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da suka gama bayyana a fuskarsa ta hanyar kwarjininsa. Sannan mahaifiyar Suhaima, wato Bilkisu, ta yi masa bayanin dukkan abin da ake ciki, ma'ana dai abin da ya kawo su. Bayan ya gama sauraron su cike da tausayawa da jin babu daɗi a cikin wannan tagagin da ya same su, sannan cikin tausayawa da sautinsa mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya salam, gaskiya wannan rayuwa abubuwa suna karo da juna. Ta yaya duniya kuwa za ta zauna lami lafiya ana salwantar da jinin bayan Allah, ana kashe su ba su ji ba ba su gani ba, a ɗauki wasu a jikkata, a tafi da wasu ba bisa haƙƙinsu ba? Shi yasa kullum abubuwa sai ci gaba da lalacewa suke yi. Babu abin da za mu ce a nan face Allah ya kawo mana ɗauki da rangwame. Sannan mu ta ɓangaren mu addu'a ce za mu gabatar da saukar Alƙur'ani da sadaka, mu sake sanar da Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, ya bayyana mana wannan bayi nasa cikin kulawa da aminci, wanda insha Allah muna kyautatawa Allah zato cewa zai kawo mana maslaha a rayuwa. Sannan mu cika da salatin Annabi. Ba wani abu muke karɓa ba a nan face ɗan abin da za a ba wa yara sadaka idan an kammala yin saukar, wanda insha Allah idan muka yi addu'o'i Allah ya amince da mu, ko da gawar wannan baiwar Allah ce za ta bayyana a hannunku cikin kwanaki 3 insha Allah. Idan ma tana raye duk za ta bayyana insha Allah. Allah ya bayyana mana ita cikin ƙoshin lafiya da sauran musulmi baki ɗaya." Da amin su duka suka amsa. Sannan Aliya ta ciro wasu 'yan kuɗaɗen da za a bayar sadaka ta ajiye a gefe tana cewa, "Allah ya gafarta malam, ga wannan ɗin." Ta faɗa tana ajiye kuɗin da za su kai kimanin 50,000 a gabansa. Kallon kuɗin ya yi sannan ya ce, "Ai yarinya, wannan kuɗin ya yi yawa, abin da za a ba wa yara sadaka kawai ake buƙata." Aliya ta ce, "A'a, babu komai malam, wallahi a bar shi, babu komai." Ta faɗa tana ɗan murmushi. Sannan malam ya ce, "Masha Allah, to babu komai, Allah ya biya buƙatar ku da namu baki ɗaya. Insha Allah muna kyautatawa Allah zato." Da haka dai suka ci gaba da yi masa godiya, kana suka yi sallama suka tashi, aka ci gaba da shigo masa da wasu baƙin. Gidan su Suhaima Aliya ta fara biyawa ta ajiye su, sannan suka ƙara yi musu godiya suka wuce suka ƙarasa gidan su ma. Tunda kuwa suka koma gida, Aliya sai take ji tamkar an zabtare mata dukkan wata damuwa take cikin ranta. Domin gani take saukar Alƙur'ani kam abu ne mai tasirin gaske a rayuwa da yin sadaka. Gaskiya wannan karan kam ta ji daɗin shawarar da su Suhaima da mahaifiyarta suka bayar. Sannan tunda suka dawo daga wannan tafiya su take jinta alhamdulillah, jikinta na bata dawowar mahaifiyarta su lafiya insha Allah. Tun ba a kwana ba kuwa a ranar Malam Muhammadu Sani ya saka aka tara almajirai makaranta Alƙur'ani suka yi saukar Alƙur'ani da adadin salati, hailala da istighfari da sauran addu'o'i da tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka sake rufewa da wani salatin, aka yi sadaka, sannan aka watse. Shi kuma ta ɓangaren sa ya ci gaba da ƙara sanar da Ubangiji. Umaira kuwa zaune take a falo ita da mahaifiyarta Hajiya Jummai suna kallo, sannan suna ɗan taɓa hira a cikin farin ciki. Damuwa ce ta bayyana a nan take akan fuskar Humaira. Ta tashi zaune ta kalli mahaifiyarta sannan ta ce, "Mama, wai ina muka kwana ne da wannan zancen yin auren da yaya Usman? Komai ya taso ganga-ganga, an kawo sadaki da lefe, an yi mana baiko, sai yanzu da ya rage rana kawai za a saka, shikenan kuma sai a ƙyale zancen, sannan ba su da wani dalili ko hujjar yin hakan. Wallahi mama, tsoron yin al'amarin nan ya fara kama ni, ni gudu nake yi ma kar a zo a samu damuwa a cikin wannan aure, domin fa gani nake yi kamar ana yi masa dole ne. Ni wallahi Mama, da a wannan karin za ku fahimce ni a mahangata, to da kawai a janye yin wannan auren, a ƙyale yaya Usman kawai. Duk lokacin da yake buƙatar yin auren sai ya nemo macen da yake so da kansa, ba wai a haɗa shi da ita ba. Ni kuma ina da wanda nake so, sai a bani dama na yi masa magana domin ya fito. Dr. Shurem ne dama ya jima yana so na mama, a asibitin Yariman Bakura yake aiki. Ya jima yana da kwan ƙaunata mama, bin umarninku ne kawai yasa na dakatar da zancen nasa. Amma ku yi tunani da kanku mama, kuma dan Allah ki yi haƙuri da lafuzana. Umairan ta ƙarasa zancen tana wasa da 'yan yatsun hannunta, tana sauke kanta a ƙasa don kar idon su ya haɗu da na juna. Saboda ita har ga Allah komai na wannan zancen yin auren ya fice mata aka. Jin wata irin tsana da ƙin abin ne ke yawan ziyartar zuciyarta, wanda wani lokacin ma idan ta tuna zancen har ji take gabanta na faɗuwa, sannan zuciyarta ta tsananta bugawa. Wanda wannan dalili ne yasa ta furta wa mahaifiyarta ta Hajiya Jummai wannan zance, ta kasa jurewa. Ita ma a wurin mahaifiyarta ta haka ta samu kanta da jin faduwar gaba a duk lokacin da za ta tuna zancen auren da ke tsakanin Humaira da Usman. Amma ta rasa dalili da mafarin abin. Numfashi ta sauke sannan cike da rashin ƙwarin gwiwa Hajiya Jummai ta kalli ‘yar ta Humaira ta ce, "Kar ki damu Humaira, ai baki yi min laifin komai ba. Sannan wannan maganar taki a daidai wannan gabar to abin dubawa ce. Insha Allahu za mu tattauna da mahaifinki akan zancen. Kuma ba za a yi miki aure da wanda bai kwanta miki ba. Ni kaina ina jin bakon yanayi akan auren. Ji nake zuciyata ta gagara amincewa a yanzu kuma. Sannan ni duk abin ma bai kwanta min ba. Wallahi faduwar gaba nake yawan ji idan na tuna da wannan al'amarin auren. Amma kar ki damu Humaira. Insha Allahu Rabbi yanda kike so haka za a yi." Wani daɗi Humairan ta ji tana sakin murmushi, sannan ta koma ta ɗora kanta akan cinyar maman nata, ita kuma tana shafa kanta tana wani nazari tamkar mai wani zurfin tunani, domin kuwa tuni ta fara yin nisa a duniyarsa. A gidan su Usman kuwa, wai ni kam Usman na ce ba, har yanzu ba labarin ganin mahaifiyar Aliya? Sannan kuma har zuwa yanzu ba su kira sun faɗi kuɗin fansar ba. Gaskiya ina so na je na jajanta wa Aliya tunda ka ce a gidansa take wuni tunda wannan al'amarin ya afku. Oni Halima, duniya ina zaki da mu? Allah ya kama wannan baiwar Allah mafita, ita da sauran al'ummar musulmi. Da Aminu Usman ɗin ya amsa shi da Fatima da ta fito daga cikin ɗaki tana ajiye ruwa da drinks da kofuna a gaban Usman ɗin. Wanda a duk lokacin da za ta gan shi a cikin gidan da sauri take zuwa ta gaishe shi sannan ta gabatar masa da su, wanda ita dama har ga Allah tsakani da Allah take son Usman ɗin, ko da ba don su ci wata dukiya tasa ba ita da mahaifanta. Kawai dai tunaninsu ne ya sha bamban, su dukiya ce a ransu. Gaishe da Usman ɗin Fatima ta yi sannan ta wuce ɗaki abinta. Ɗan numfashi Usman ya ja sannan ya gyara zama ya ce, "Wallahi mama ba wani labari har zuwa yanzu. Sannan ba su kira ba har yanzu. Ga jami'an tsaro duk suna ta iyayensu amma duk abin ya ci tura, ba daga su ba ne, addu'a ce kaɗai maganin wannan fitinar. Gashi cikin abin da bai fi sati ɗaya da faruwar wannan al'amari ba, wallahi mama sai kin yi da ƙyar za ki gane Aliya. Gabaki ɗaya ta rame ta koɗe ta yi fari ta fita hayyacinta. Kullum tana fama da zazzaɓi da ciwon kai. Haka jiya muka kwana, abin babu daɗi wallahi." Usman ɗin ya ƙara zancen cike da damuwa, sannan mahaifiyarsa da bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Wallahi ba komai ba ne face wannan damuwar. Ai uwa ta zarce duk hasashen mai tunani a rayuwar 'ya'yanta. Allah dai ya bayyana mana su da rai da ƙoshin lafiya. Sannan yanzu yamma ta yi, ka bari sai mu yi tafiyar dare. Idan za ka ɗauko Aliyan sai mu tafi tare na yi musu jaje, amma duk da haka sai kun nemi magani. Tunda har zazzaɓi na damunta ba za a zauna da shi ba. Allah dai ya bata lafiya sannan ya shiga cikin al'amarin." Da Amin ita da Usman ɗin suka sake amsawa sannan ya tashi suka yi sallama ya nufi gidansa. Wanda yau wannan shine karo na farko da ya ba Fatima da take makale a cikin labule mamaki cewa Hajiya Halima sun haɗu da Usman, har kuma ya tashi daga wannan zaman bata yi masa maganar auren ba. Ita da kullum kamar jira take yi ya zo gidan. Yana zuwa aka gaisa sai zancen Humaira akan zancen yin aure. Amma gashi yau shiru, babu amo babu labari, wanda dama ita ce mai tayan masa da maganar a duk lokacin da ya zo gidan domin ya gaishe ta. Tunda dama ba shine yake so ba, zai matuƙar wahala ya zo gidan nan ya yi maganar auren nan. Sosai Fatima ta ji daɗi. Nan take ta shige bayan ɗakinta cike da farin ciki ta kira mahaifiyarta Harira tana zumuɗi ta labarta mata cewa yau da akwai haske, domin yau kwata-kwata ba a yi magana akan wani aure ba a gidan nan. Haka dai cike da farin ciki suka gama gaisawa da tattaunawa. Bayan salar isha'i kuma Usman ya dawo ya ɗauki mahaifiyarsa ya kai ta gidan su Aliya ta yi musu jaje, sannan ta ba su alkhairi ya maido ta gida, wanda ita ma Aliyan gidan ta dawo amma cike da zazzaɓi da ya gama rufe ilahirin jikinta. Sannan ga wani amai da duk bayan wasu awanni sai yinsa take yi. Sosai hankalin Usman ɗin ya tashi. Sannan yayi yayi su je asibiti saboda Aliyan ta galabaita, amma ta ƙi yarda.
A haka da ya ɗan bata magani suka kai safiya, jikin ya ɗan mata sauƙi. A can cikin daji zaune suke cikin fargaba da tuni ta fara zame musu abokiyar rayuwa, wanda tun da aka kawo su cikin wannan dajin babu abin da suke yi sai faman shan wahala. Ga yunwa, ga kishin ruwa, duk ta kama jikinsu, sannan ga wannan masifar tashin hankalin. A kullum sai an yi musu duka sau biyu, da safe haka za a tara su a yi musu dukan mutuwa, sannan da daddare kafin shiga bacci sai an naɗa musu wani uban dukan, a yi ta jibgarsu suna ihu, idan ka yi hawaye suka gani kuma su kashe ka. Cikin wannan masifar nema yanzu kusan mutum huɗu ne suka ce gagaran ku nan, ciki kuwa har da Kamal wanda suke tare da Salma. Haka yana mutuwa suna ji suna gani aka cillar da gawarsa. Sannan idan ka sake kai kuka don wani ya mutu, idan suka gani to kai ma sunanka matacce, ko kuma su yi maka dukan da ko hannayenka ba za ka iya motsawa ba. Tunda ciwon cikin nan mai tsanani ya kashe Kamal, damuwar Salma da sauran mutanen wurin duk ta ninku. Sun yi baƙin ciki sosai, sannan damuwa ta ƙara sawa duk suka sauya halitta. Ita dama Salma tunda Kamal ya rasu ta koma 'yar gidan Saude, a kullum tana makale da ita. Haka suke kullum, idan manyan barayin sun fita an bar su da ƙananun, domin su ɗin masu sauƙin kai ne. Shine suke haɗuwa su ɗan yi kukan ko zukatansu za su samu sassauci. Yau ma kamar kullum tunda manyan suka fita tare hanya samo wasu mutanen ba su dawo ba har yamma ta yi. Sannan gashi wanda suka bari suna jire musu Saudan ba su da yawa sosai. Cike da tausayi suka ajiye bindigoginsu suka fara shaye-shaye. Aiko cikin abin da bai fi mintuna 15 ba, Allah ya saukan musu wata kasala da nauyin bacci. Ganin haka ba ƙaramin mamaki ya sakar ma wani magidanci da ake kira da Audu ba. Ya dubi sauran mutanen cikin mamaki da su ma shi suke yi. Cikin raɗa ya ce, "'Yan uwa, anya kuna ganin abin da nake gani kuwa? Kamar fa bacci suke yi gaba ɗayansu." Cikin mamaki suka kafe barayin da kallo, suna sake ganin fa tabbas dukkaninsu bacci suke yi, babu wanda yake a farke. Cikin ɗaga murya wata mata ta ce, "Ranku ya daɗe, ku gafarce ni, zan kewaya bayan gida nake ji." Ta ƙarasa zancen amma babu wanda ya motsa a cikin ɓarayin. Duk sun bige da bacci mai nauyin gaske kamar wasu matattu. Cike da ɗan fargaba wani ya ce, "Wallahi ba su ji ba, bacci suke yi mai nauyi, ya kamata mu gudu ko Allah zai tseratar da gangar jikinmu da numfashinmu." Ya ƙara shi maganar cikin raɗa. Wannan matar ce ta ci gaba da cewa, "Dama na ce ina jin bayan gida ne don na ji ko za su motsa ko baccin bai yi nisa ba. To gashi babu wanda ya motsa ɗin. Gaskiya mu jarraba guduwa. Allah Ubangijin Ka'aba ka kuɓutar da mu don tsarkin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin nan." Su duka suka amsa da amin. Haka kuwa cikin sanda suka fara shiga cikin haki da ciyayi, suna yin baya-baya da gurin suna guduwa har suka fara nisa da wurin. Sannan suka fara gudun ceton ransu mai tsanani, wanda duk a cikinsu babu wanda zaka iya tunanin zai iya yin wannan gudun, ta yanda yunwa ta gama cinye su da kuma fargaba da tashin hankali. Gudu suke yi kawai babu kakkautawa har suka fara damfarar babban titi. Sannan su kuma barayin suna can, babu wanda Allah ya farkar da su har yanzu ko mutum ɗaya. Haka su Saude suke tafe suna falla gudu har lokacin babu wanda ya huta ko kuma ya tsaya, duk kuwa da cewa sai nishi suke yi. Cikin iyawar Ubangijin Ka'aba kuwa babu wanda suka haɗu da shi a hanya daga cikin ɓarayin, sannan waɗancan ma ba su farka sun biyo bayan su ba, har suka ƙarasa babban titi suka fara tare ɗaiɗaikun motocin da ke kan titi, wasu ba sa tsayawa don gudun afkawa hannun ɓarayi. Kowannen wani shiri ne daban nasu, wanda ashe ma ba su da nisa da wani checking point ɗin sojoji da aka kafa a wurin, saboda yawan ɗauke mutanen da ake yi ta daidai wannan waje. Wasu mutanen da suka tare su suka tsaya a hanya aka dangana da su har wurin checking point ɗin sojoji, wanda ko ba a faɗa musu ba tabbas waɗannan mutanen kuɓatattu ne daga gurin ɓarayi, domin jikinsu da yanayinsu ya nuna hakan, duk kuwa da cewa babu wanda ya iya yin magana a cikinsu, tsabar gajiya da yadda numfashinsu ke fita ba bisa ƙa'ida ba, bugun zuciyarsu na ƙaruwa. Cikin ceton gaggawa aka ɗauke su aka damfara hanyar cikin gari da su aka kai su asibiti. Wanda a asibitin ma mutum biyu sun ce gagarin kunan, sauran kuma aka duƙufa duba su, ana saka musu ruwa, allurai da magani, ana ba su kulawa a kyauta kamar yadda gwamnatin jihar Zamfara ta tanadar. Har suka kwana wasu duk ba su farka ba, a cikinsu kuwa har da Saure da Salma. Tsabar gajiyar da ke neman raba su da ransu, ga kafafunsu duk sun kumbura sintim, don kowannensu an cire masa ƙaya a kowace kafa ta kai 10 wadda suke takawa a cikin daji wurin gudu suna shigewa. Labari kam tuni ya fara samun su Aliya cewa an karɓo wasu da ke hannun ɓarayi tun jiya. Yanzu haka suna asibitin Federal Medical Center da ke Gusau, wanda kuwa sanin mai kaza a aljihu baya haƙurin as yasa Aliya da Aisha da su Malam Lado da Lantana da ƙanwar Saude dukkaninsu suka ɗunguma zuwa dubawa ko Allah zai saka a ce akwai Saude a cikinsu. Da isarsa emergency room kai tsaye suka wuce a hargitse suna ƙoƙarin shiga can ta inda marasa lafiya suke domin fara dubawa. Ganin ga mutane marasa lafiya da majinyata nan da yawa ya sa Malam Lado ya ba da shawarar cewa ko su fara yin tambaya su ji, dukkaninsu hakan suka ga ya fi sauƙi.
Wanda a nan take kuwa Sa'adu, babban yayan su Aliya, ya tambayi wani ma'aikacin asibiti cewa dan Allah suna neman ta inda aka ce an kawo mutane wanda aka karɓo daga hannun barayi jiya da daddare. Sun zo ne su bincika ne domin su ma akwai mahaifiyarsa a cikin mutanen, ko za a yi sa'a tana cikin su. Tsaf kuwa mutumin ya yi wa Sa'adu bayanin cewa tabbas wannan zance gaskiya ne, jami'an tsaro sun kawo mutane mata da maza a daren jiya domin a duba lafiyarsu wanda suka karɓo daga hannun barayi a hanyar Gusami. Sannan a tsakanin jiya da yau ɗin mutum uku sun mutu sakamakon bakar wahalar da suka sha tsakanin yunwa da kishirwa da ta gama cinye ilahirin jikinsu, wanda kuma ya tabbatar musu da cewa mutanen ba emergency suke ba, akwai wurin da gwamnatin jihar Zamfara ta tanadar musu na musamman daban, sannan akwai wanda ma har yanzu basu farka ba, wasu kuma sun farka har 'yan uwansu sun ƙarasa wurinsu. Daga haka ne ya shige gaba suna bin sa a baya suna yi masa godiya da fatan dai Allah ya sa su samu Saude cikin wannan mutanen kuma a cikin rai da ƙoshin lafiya, wanda tun lokacin da ya ambaci wasu mutum uku sun mutu gaban su ke faɗuwa. Da ƙarasawarsu gurin, ma'aikatan asibitin ne cikin masu kulawa da wurin suka yi masa bayani akan cewa wannan mutanen ne da aka sace za su duba 'yar uwarsu a cikin mutanen da aka kawo jiya, amma a fara nuna musu gawarwakin su gani ko da tasu a ciki. Tun bai karasa zancen ba, Aliya ta fashe da wani marayan kuka mai taɓa zuciya, sannan ta ce, "A'a, dan Allah a fara nuna mana masu numfashi, wallahi mama bata cikin gawarwakin nan, tana da ranta. Tabbas na san mama na bata mutu ba." Ta ƙara zancen suna ci gaba da shiga jimami, wanda kusan dukkaninsu kukan suke yi. Kallon su ma'aikatan suke yi cike da tausayawa, sannan mai kula da ɗakin ya ce, "Babu damuwa, kwantar da hankalinku, ku zo mu je ku fara duba waɗanda suke kwance a ɗakin nan." Gaba ma'aikatan suka wuce, su Malam Lado suna bin su a baya. Tafiya suke yi suna duba marasa lafiya, suna yi musu da jiki, suna kuma dubawa. Gaban Aisha ne ya faɗi hangen wata mata da ta yi mai siffar mahaifiyarsu da ta farka a yanzu tana ƙoƙarin buɗe idanunta ta tashi zaune. Cikin wani ƙaraji Aisha ta ce, "Baba, wallahi ga mama can, ita ce bata mutu ba." Ta faɗa tana fashewa da kuka gami da zuwa ta rungume Saudan, wadda duk ta yamushe ta sauya, jikinta duk tsami yake yi. Da sauri dukkaninsu suka ƙarasa wurinsu. Lantana da Salamatu ƙanwar Saude duk suka haɗu suka rungume Saudan sai kuka suke yi, wanda ga baki ɗaya hankalin mutanen wurin duk ya dawo kansu, cike da tausayi suke bin su da kallo. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan Malam Lado ya katse kukan da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillahi ala kulli hal. Saude, ke ce kika dawo haka? Sa'adu, kuna gani ko? Lallai rayuwar duniya abin tsoro ce, sannan rayuwar duniya ba ta da tabbas. Yanzu ba dan mu muna naki na jini ba, wallahi zai yi matuƙar wahala wanda bai san ki farin sani bai iya gane ki. Jiyan da kika yi baƙiƙirin kika sauya, Saudatu." Mijin nata Malam Lado ya ƙara zancen cikin damuwa yayin da idanuwansa suka kada suka yi jajar kamar zai fitar da ƙwalla a cikin su, wanda su kuma su Aliya duk sun gagara cewa komai sai kukan da suke yi ƙasa-ƙasa. Sannan da ƙyar Saudan ta ce, "Malam, kaga ta yadda rayuwa ta yi da ni ko? Kaga na fara girbe abin da ni da kaina na shuka shi da hannaye na ko? Dama ita rayuwa duk wanda bai ji bari ba to kuwa ba zai ƙi jin hoho ba, sannan duk wanda bai yi sharan masallaci ba to kuwa zai yi ta kasuwa. Hakika wannan ishara ce a gurina." Kuma maganar da Saudan take yi ce malam ɗin yayi saurin dakatar da ita yace, "Kin ga Saude, wannan lokacin ba gaba ce ta duk wannan maganar ba, ke da ya kamata ki yi ta godiya ga Allah da ya fito da ke a cikin wancan ibtila'in rayuwar da kika yi. Ni babu abin da kika yi min, sannan idan ma kin yi min to na yafe miki. Allah kuma mun gode masa da ya bayyana mana ke a cikin rai da ƙoshin lafiya. Allah ya sa wannan ya zama ishara ba a wurin ki kawai ba, har ma gare mu. Sannan Allah ka isar mana, Allah kana ganin halin da muke ciki a wannan jihar tamu. Ya Ubangijin halitta, kana ganin ta yadda ake fama da matsalolin tsaro akan kisan wulakanci ta gilla da ake yi mana. Allah ya isar mana, Allah ya saka mana, Allah ga ka ga su nan, Allah ka fi mu sanin hukuncin da ya dace da su. Ya Ubangijin Ka'aba, ka karfafi gwamnatin jihar nan da Najeriya baki ɗaya. Allah dukkan masu hannu a cikin wannan lamari, Allah ka wulaƙanta su. Sannan ya Ubangiji, ka karfafi jami'an tsaron ƙasar nan da ƙarfinka. Allah ka sauya mana da zaman lafiya mai ɗorewa. Kunga Sa'adu, Aliya, Lantana, Aisha, duk wannan kukan ina ga ya ƙare ko? Farin ciki da godiyar Allah ai shine namu, tunda Allah ya sake kaddara saduwar fuskokinmu da alkhairi. Wanda suka rasa rayukansu kuma Allah ya gafarta, ya ji kansu, ya kula da bayansu, sannan ya isar musu. Ko kuma da kuke raye to Allah ya baku lafiya ya kuma tsare gaba. Da amin duka mutanen cikin layin suka dinga amsawa ana ci gaba da juyayi. Ta ɓangare ɗaya kuma ana ta yi wa Allah godiyar dawowar wanda suka tsira. Gashi gwamnatin jihar Zamfara sai ɗawainiya da su take yi ta magani da komai kyauta ne ba tare da ka saka ko sisin kwabanka a asibitin ba. Kan Aliya Saude ta ɗago ta dube ta, fuskar ta cike da kwalla ta ce, "Aliya, kin ga."
Ga yadda Allah ya juya al'amarinsa akan mu ko? Sai da kika nuna min rashin son ki da tafiyar nan, amma na dage, ashe ƙaddara ce take bin mu, kuma tabbas wannan shine sakamakon mu. Bakin Sauda Aliyan ta rufe, suka ci gaba da kuka na tsawon lokaci, sannan komai ya lafa. Lantana da Sa'adu suka wuce gida, inda ita ma Aisha suka wuce ita da mahaifinsu gida da zummar za ta dafo abinci ta kawo musu. Sannan aka bar Aliya da Inna Salamata a gurin Saude. Bayan tafiyar su ne Huwaila matar Sa'adu, ita da 'ya'yansu guda biyu, ita ma ta dafo abincin ta kawo tare da duba Saudan. Shi ma Usman da tashin sa wurin aiki ya ƙaraso asibitin cike da farin ciki, ya duba su yana kuma taya murna, sannan ya kawo kuɗi ya ba su ya wuce. A haka dai sai da Saude ta ƙara kwanaki 2 a asibiti ta ƙara murmurewa, sannan aka sallame su, wanda tuni jikinta ya fara sauyawa daga waccan siffar ta wahala da ta fito daga cikinta. Sosai Aliya kuma ta gargaɗi mahaifiyar tata akan cewa don Allah kar ta sake wani ya ji dalilin tafiyar su har wannan masifar ta same su a hanya. Dama ita da Inna Lantana babu wanda ya faɗa, kawai dai su tsaftace rayuwarsu daga waccan mummunar halayyar ta bin bokaye, su rayu ta yadda Allah ya tsara musu, ba wai su yanda suka tsara wa kansu ba. Dan bijirewa tsarin Allah dama wannan masifar ko fiye da shi shine sakamakon su. Sosai kuwa Saude ta yi amanna da wannan shawara ta Aliya, sannan ta sauya rayuwarta mai kyau fiye da tunanin mai tunani. Zaman lafiya suka ci gaba da ita da mijinta da duka 'ya'yanta, sannan ta ɗauki alƙawarin barin bin bokaye na har abada. Bayan kwana 5 da dawowar Saude, su Aliya suka shirya tafiya zawiya wurin Malam Muhammadu Sani, suka yi masa godiya da alkhairi cewa ga mahaifiyarsu ta bayyana kuma a raye. Tabbas Alƙur'ani littafi ne mai daraja, sannan faɗawa duk cikin wannan masifar na ɗaya daga cikin barin wasu hanyoyin Allah da aka yi. Godiya sosai suka yi masa da taimakon addu'o'in da ya basu, suka kuma tabbatar musu da cewa ko sisi ba a bayar na fansa ba, Allah ne ya kuɓutar da su suka gudu, wanda kuma Allah da ikonsa gashi duk bukatunsu sun biya. A haka dai suka ci gaba da gudanar da sabuwar rayuwar tsaftatacciya a cikin aminci da ƙaunar juna. A can gidan su Humaira, Alhaji, magana ce akan auren Humaira da Usman, yau kwanaki kusan 9 kenan da suka wuce. Ran nan muka zauna akan cewa Humaira bata dai yi amanna da wannan auren ba, yanzu kam na fahimci damuwarta kuma na amshi korafinta. Sannan ni dai a gani na Alhaji, tunda har yarinyar nan duk kunya da mutunci irin na Humaira ta iya nuna min karara ba ta son auren nan, to a bar shi kawai zai fi a'ala. Wanda ni kaina Alhaji, wallahi lamarin auren nan da muka haɗa shi ma wallahi duk ya sire min ya fita a kaina, amma kai menene shawararka? Hajiya Jummai ta ƙara zancen tana kallon mahaifinsu Humaira domin jin ta bakinsa, domin ita kawai ta tsani wannan auren ita da ‘yar tata. Kawai dai a bar shi kowa ya nemi rabansa tsakanin ita da Usman ɗin. Dan numfasawa Daɗi yayi sannan ya ce, ni ba ni da damuwa da wannan, dama can tun farko ai ni na san Humaira ba ta son wannan auren, kawai dai ta amsa ne domin ba za ta iya bijirewa maganar mu ba, musamman ko da kuka shiryo duk wannan munakisar a tsakaninku. Farin cikin kanku kawai kuke kallo, ba wai maslahar su 'ya'yan nan ba, mai gabansu za ta haifar musu. Kenan idan dai na fahimce ki, da ke da Humaira a yanzu kuna buƙatar a janye wannan maganar auren ko? To shikenan babu damuwa. Ni dama alƙawari ne wannan, ba zan taɓa yi wa 'yata auren dole ba. Don haka ku da kuka shirya komai sai ku tafi ku warware, domin ta inda aka hau ta nan ake sauka. Sai ku je ku mayar musu da kayansu, sannan ni zan samu lokaci na zauna da Humaira na ji zaɓin ranta, wanda kuma insha Allahu Rabbi a cikin nan da wata 2 zan yi wa 'yata aure da zaɓinta. Dama wannan tugun duk shirin ku ne, aikin banza aikin wofi. Dadi ya ƙara zancen cikin jin haushi, wanda shi ma ji yayi tsanar auren tanin ku a cikin zuciyarsa. Daga haka ma ya tashi ya ɗauki jaridarsa da yake karatu ya shige ɓangarensa. Yana bin Hajiya Jummai da ke zaune a cikin falon da kallo. Wani irin farin ciki ne Humaira ta ji ya shige ta a zuciyarta, domin dama tana laɓe tana jin duk wata magana da ake yi har zuwa matsayar zancen. Duk a kunnenta ta ji komai. Hajiya Jummai ta jima a wurin a zaune, sannan ta tashi ta shiga cikin ɗaki tana tunanin ta yadda za ta ɓullo wa al'amarin a kuma mayar da wannan kayan aure na Humaira zuwa gidansu Usman. Ta jima a wannan duniyar tunanin, kawai shawara mai sauƙi ta faɗo mata, wanda kuma a wannan shawarar ce ta kai matsayar zancen ta kuma amince da ita. Kuma ba kowace shawara ba ce face ta kuce a ranta cewa za ta kira Hajiya Halima mahaifiyar Usman ta shaida mata cewa za ta aiko da saƙo, gali driver zai kawo mata saƙo, ta yi haƙuri da dukkan yanda abin ya zo, ita ma ba daga gare ta ba ne. ‘Ya'yan zamani ne wallahi kamawa ta yi, sun riga da sun rufe ƙofa da ɓarawo ne, wanda a yanzu kuma ya zama dole a haƙura a warware komai. Daga wannan tunanin kuwa ta kira Hajiya Haliman bayan sun gama gaisawa ta shaida mata wannan batu. Ita ma san bata ji mamakin maganar Hajiya Jummai ba, domin tuna hatta ita kanta take jin tsanarta, balle ‘yarta da ake ƙoƙarin manna wa ɗanta aure. Ta jima dama kwanan tana tunanin kamar ta ce a fasa auren Usman baya so, amma sai ta yi haƙuri gudun kar a ce matsala daga wurinta ta fara tasowa, amma har ga Allah auren ya fita a kanta.
Cin abin da bai fi awa 2 da yin wayar tasu ba, Hajiya Jummai ta kira direban ta Gali cikin sirri, ta miƙa masa akwatunan da Usman ɗin ya kawo a matsayin lefe guda shida, wanda ta saka su a cikin buhuna ta bashi, sannan da kuɗin sadakinsa a cikin ƙaramin akwati, ta ce gashi nan ya kai wa ƙawarta Hajiya Halima, sun riga da sun yi magana, kai kayan kawai zai yi. Cike da mamaki Gali driver ya karɓi kayan ya saka a butsin motarsa, sannan ya bata wuta. Da ƙarasawarsa gidan suka gaisa da Hajiya Halima, shine ya ɗauko akwatunan ya ajiye a falon ya ce in ji Hajiya. Sosai Hajiya Haliman ta yi godiya, ta ce to zai iya tafiya, daga baya za su yi waya da ita Hajiyar, wanda ita ma san Hajiya Halima bata san me a cikin buhunan ba. Sai bayan tafiyarsa ne take kiran Fatima cewa ta buɗe mata buhunan nan. Ita fa wallahi ba ta son wannan auren yanzu, amma dan bala'i sai cusa kai Hajiya Jummai take yi wurin su akan wannan aure. Yanzu gashi nan har da wata kyauta take aiko mata wanda duk ta san akan auren take yin hakan. Buhunan Fatima ta fara buɗewa cike da mamaki, sai ga akwatunan lefe, sai ta zazzage akwati shida kamar yadda aka kai su gidan Hajiya Jummai, sannan ga komai nan yanda yake, babu abin da suka taba. Cike da mamaki Hajiya Halima ke bin kayan da kallo, ita da Fatima da wani daɗi ke ratsa ta cikin ranta, amma babu wanda ya ce da kowa komai, wanda ita ma Hajiya Haliman murna take yi a cikin ranta da ya kasance wannan abin gashi zai lalace, kuma daɗin ta ɗaya wannan abin ba ta ɓangaren su ya taso ba, ballantana a zage su da cewa sun yi yaudara, amma ai wannan duk da haka wulakanci ne, domin sai a yi tunanin cewa ko Usman ɗin ne ya ci amanar su, duniya ta kalli abin ta wata fuska. Amma a haka dai Hajiya Haliman ta nuna ko oho dai, ai ta fi nono fari. Sannan Allah ya raba yar da ɓarawo ma su suka jiyo. Hajiya Halima na wannan lissafin sai ga kiran wayar Hajiya Jummai, bayan ta ɗauka ne take bata haƙuri cewa wallahi Humaira ce ta nuna bata son auren, kin san 'ya'yan zamani, wanda hakan yasa nace bari na baki haƙuri kawai, sai a yi komai a asirce babu wanda ya sani. Allah ya haɗa kowa da rabansa a tsakanin su, gudun kar a yi abin kuma ya zama da damuwa da ɓacin rai. Ta fi nono fari, Hajiya Haliman ta faɗa, wanda daga nan dai har suka fara jefa wa junansu magana mara daɗi. Da haka dai aka karkare wannan neman auren. Alhaji Aliyu ya aurar da ‘yarsa ga Dr. Shirem kamar yadda Humairan ta gabatar da shi cewa shine zaɓinta. Sannan Alhajin ya yi bincike sosai, ba a same shi da wani mugun hali ba, sannan kuma shi ma ɗan babban gida ne sananne, wanda asalin iyayensa ɗan gidan ladanai ne da ke garin Gusau. Sun jima suna riko da wannan aikin kiran sallar na shekara da shekaru masu ɗimbin yawa. Daga wannan lokacin ne kuma sai amincin da ke tsakanin Hajiya Halima da Hajiya Jummai ya koma sama-sama, tamkar dai babu su, saboda kowa sai harkar gabansa yake yi. Wanda rushewar wannan aure shi Usman ba ƙaramin daɗi ta yi masa ba. Tun da gashi suna zaman lafiya da shi da matarsa Aliya, cike da aminci, shauƙi da kuma ƙaunar juna. Yanzu kimanin wata 6 kenan da faruwar wannan rushewar aure na Humaira da Usman, amma shiru. Su Kallamu da Harira sun yi shiga bokayar duniya da malamai, amma buƙatar su ta gagara biya. Domin ko har zuwa yanzu Usman shaida mahaifiyarsa ba su yi amanna da wannan batun ba, duk da cewa shi Kallamu ya sha zuwa da zancen wurin yayarsa Halima, ya fi sau shurin masaki cewar ya ba wa Usman ɗin Fatima, amma dai amsa ɗaya ce yaya Haliman take bashi. Usman ɗin ya haƙura da yin aure a yanzu, sannan ita kuma ba za ta tilasta masa yin aure ba, domin ko a can baya ma babban makasudin ta sa ya dage cewar Usman ɗin ya ƙara aure shine domin ya samu zuri'a. Yanzu kuma gashi Allah ya ba wa matarsa Aliya rabo, gashi nan tana ɗauke da cikin ta kusan watanni 5. Gata da tattalin duniyar nan babu wanda Usman baya nuna mata. Tabbas duk wanda ya ajiye kayansa da lamarinsa a wurin Ubangiji to ba shi da kaico. Kallam ya sha fama sosai, har komai da ya mallaka a rayuwa sai da ya ƙare shi da Harira, amma ba su samu nasarar haɗa wannan aure ba saboda zuciyarsu ba alkhairi a cikinta. Ita kuma Fatima tuntuni ta sare ta kuma haƙura ta bar komai a wurin Ubangiji cewar Usman ɗin ba mijinta ba ne. Sai gashi Allah ya fiddo mata nagartaccen miji kuma mai hannu da shuni ya fito yana neman aurenta, wanda shi ma ɗan sananne ne a garin Gusau mai suna Alhaji Lawal Mai Blouse. Haka kuwa Kallamu da Harira suka miƙa wuya aka bashi auren Fatima, kasancewar wannan abun ya musu daɗi. Su kam sun rusa auren Humaira ne da Usman. Ashe dan su taimaki matar Usman Aliya ne, ba wai ‘yarsu Fatima ba a rashin sani. Kuma gashi sun tabbatar Allah ne yake yi ba wai siddabaru ba, tun da gashi duk taurin kai irin na Kallamu ya miƙa wuya. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka ɗaura auren Fatima da mijinta Alhaji Lawal ɗin, wanda bayan wata 4 kuma Aliya ta haifi santalelan ɗanta namiji wanda aka sanya masa suna Ibrahim, amma ana kiransa da laƙanin suna Khalil. Saude an ci an sha mai kyau a lokacin bikin sunan, tamkar ba Saudan da ka sani a baya ba. Hajiya Halima sosai ranta yi mata daɗi da ya kasance ta kalli jinin Usman a duniya, Allah bai kashe ta ba. Farin ciki kam auren Usman ba abin magana sai wanda ya gani. So da ƙaunar Aliya sai ya rubanya a cikin zuciyarsa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Ihun Ceto.
Wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Aka san haka kuma Allah ya yafe mana. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a jihohinmu da Najeriya baki ɗaya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.